أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد على آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 16 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 11, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 110 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda muke gabatar a wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun ɗauko karatu taryam-taryam akan bayani dangane da hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa garin Madina. To mun taho dai muna hanya, har yanzu ba mu shiga Madinan ba. Yau ne insha Allah za mu shiga Madina, watakila ma da lokaci mu tattauna akan gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce faslun walamma balagha al-ansaru makhraju rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Makkah, wa kanu yakhrujuna kulla yawmin ila al-harrati yantazirunahu, fa idha ishtadda harru ash-shams raja'u ila manazilihim. Malam ya ce yayin da labari ya zo wa mutanen Madina cewa manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Makka, tabbas garanti ya baro Makka, sun samu labari. To sai saboda ƙauna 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 da mutanen Madina suke yi wa Annabi tun kafin ya zo Madinan, ta kai ba kullum sai sun fita wani guri da ake ce da shi Harra, su je su zauna suna ta jiransa. To ba waya, ba waya, ba komai a wannan lokacin da za a iya bugawa a ji yanzu yana daidai ina, saura masa kwana nawa ya iso. Kuma malam haka suka rayu ba damuwa fa. Yawwa, ba yanzu kai ba an ɗauke maka network kana ta zage-zage, kana ta surutu, kana ta waye. To da ai duka ma ba network ɗin gaba ɗaya ma, kuma mun rayu babu. Da a ce akwai waya ko akwai wata turayya ko akwai wata wacece ko walking talking ko wane ne, ko akwai wani fax ko akwai wani waye, to da za su iya communicating su gane cewa yanzu Annabi yana daidai ina, amma ba labari. Don haka tun da suka samu labari ya fito, kawai kullum sai su fita zuwa Harra su zauna suna ta jiransa ya zo, ana jiransa, ana son ya zo. Idan rana ta yi tsanani, ta yi zafi, ta yi zafi, sai su koma gidajen, saboda ba za su iya jurewa tsananin zafin ranar a lokacin na sauraron zuwa annabin ba, saboda Madina akwai zafi sosai oba. Da ka sai su koma, kuma sun san cewa shi ma ba zai shigo a cikin wannan tsananin zafin ranar ba. Kullum fa haka suke ta yi, su je su dawo, su je su dawo. Wannan yana nuna musu, wannan yana nuna mana cikakkiyar ƙauna da mutanen Madina suke da shi akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. طيب، فلما كان يوم الاثنين 12 ربيع الأول على رأس 13 سنة من نبوته خرجوا على عادتهم، فلما حميت الشمس رجعوا.
وسعد رجل من اليهود على أطم من أطام المدينة لبعض شأنه، فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه مبيضين يزول بهم السراب، فصرخ بي على صوتي: يا بني قيلة، هذا صاحبكم قد جاء، هذا جدكم الذي تنتظرونه ko تنتظرون. Ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 13 daga annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga bashi annabta shekara ta 13, ranar Litinin watan Rabiul Awwal, mutanen nan dai suka daɗa fita a bisa al'adarsu yadda suka saba, suka je inda za su jira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi ta jira, rana ta yi zafi, shine hamiyatu shams, bai zo ba, sai suka juya suka tafi gidajensu. Sai wani mutum cikin Yahudawa a garin Madina sai ya je ya hau wani tudu a cikin tuddai na Madina, tsauni-tsauni da ake da su a Madina. Wani sha'aninsa ne ya kai shi ya je ya hau wannan dutsen. Yana hawa yana leƙawa, dube-dubensa, kwatsam kawai sai ya gano manzan Allah gayi can yana tahowa shi da sahabbansa ya cikin irin ƙawalwal ne ɗin nan, irin in mutum yana nesa sai ka hango shi kamar a cikin ruwa ne. Hanya in ta miƙe nesa can sai ga kamar da ruwa a kwance. To can ya hango Annabi da shi da sahabbansa, ai sai ya yi ihu a kan dutsen nan. Ka duba, ba Yahude ne ba musulmi ba, irin na da Yahudawan ko. Ya yi sauti, ya yi ƙara, yana murna, ya ce: "Ya ƙabila Bani Kaila, ga ɗan uwanku." Na'am, shi da tun da ba Yahude ne kaga dole ce ɗan uwanku. Ga ɗan uwanku nan da kuke jira ya fazo Madina, ga kakanku da kuke saurara gashi ya iso, ina muku albishir, Muhammadu ya iso Madina. Kaga wani abu mamaki, ba Yahudi ne ya fara ganin Annabi ya iso Madina, kuma bai yi shiru ba sai da ya yi bishara wa musulmi, ya gaya masa, ya gaya musu. Fasara al-ansaru ila silahi liyatalaqawhu. Mutanen Madina su ne Banu Kaila ɗin, suka yi maza-maza suka nemo makamansu, don da daman ba a tafiya sai da abin riƙewa a hannu. Warai ko saboda yanayi suka ɗebo makamansu, Annabi za su tara, suka sani ko za a tare su a hanya a kawo musu farmaki. Don haka suka yi tanadi, suka ɗauko makamansu, suka shirya don su je su taro Annabi su bashi cikakkiyar kariya alaihi salatu wassalam, su shigo da shi garin Madina ya samu full security. وسمعت الوجبة والتكبير في بني عمرو بن عوف، وكبر المسلمون فرحا بقدومه وخرجوا للقائه، فتلقوه وحيوه بتحية النبوة وأحدقوا به مطيفين حوله، والسكينة تغشاه والوحي ينزل عليه، فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. Ibn al-Qayyim yake cewa sai aka jiyo wani ƙara, wani abin da ba a saba jinsa ba a unguwar Bani Amr ibn Auf.
Musulmi kawai sai aka ji su kuma suna Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, suna ɗaga sautinsu. Damun duk inda musulmi yake ya ga wani abin farin ciki da jin daɗi to kabbara yake. Farahan bi qudumihi, suna farin cikin zuwan annabi. Wannan takbirat da suke ta yi suna yi ne don nuna farin cikin su ga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka fita daga gidajensu liliqa'ihi don su je su haɗu da annabi. Suka haɗu da shi ɗin kuma ga su gashi kwatsam, suka yi masa gaisuwa irin gaisuwar annabta. Wa hayyahu bi tahiyyatin nubuwa, ma'ana gaisuwar da zaka gane cewa wannan annabi ne, ba normal gaisuwa da ake wa mutane ba. Na'am, ba tsugunawa ake yi ba, ba durƙusawa ake yi ba, kalmomi ne ake faɗa na girmamawa, ya nabi Allah, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Suka kewaye shi suna ta yin ɗawafi. Me ɗawafi? Zagaye. Lokacin da ya zo suka haɗu da shi ya ɗan tsaya ko ya zauna, duk suka kewaye shi kawai zagayawa suke ta yi, suna ta kallonsa, suna zagayawa. Kai malam, annabi ya ga gata a Madina malam. Allahu akbar ya rab. Gata dai ta gaske, Allah ya nuna annabi gata a garin Madina. Malam suka yi ta zarubtu suna kewaye, suna ta zagaye a kansa, suna cike da farin ciki dangane da zuwan annabi. Wasakinatu taghshahu, nutsuwa sai lulluɓe annabi yake, da ka gan shi zaka ga a cikin nutsuwa yake. Ina magana tsoro cewa an ce an ba da kuɗi wanda ya kamo shi za a ba shi kaza, ya manta ma. Wasakinatu taghsha, nutsuwa tana ta lulluɓe annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yau ba shi kaɗai ba ma, duk wanda ya zo wurin, duk wanda ya zo wurin. Allah yana saukar da wahayi yana cewa lalle Allah shine majibincin al'amarinka, sannan da Jibrilu da sauran muminai gaba ɗaya suna son ka, ga mala'iku kuma suna taimakawa bayan wannan. To yanzu dai mutanen Madina sun haɗu da annabi, kun ji na gaya muku ya suka taryo shi, sannan yanzu gashi sun haɗu da shi sun kewaye shi, sai zagaye suke suna cin dawafi, sun nuna masa ƙauna. Fasara hatta nazala bi Quba fi Bani Amr bin Auf. Annabi ya ci gaba da tafiya, bai tsaya ba sai da ya je daidai Quba. Quba ɗin nan dai da ka sani da in ka je umra kana zuwa, to nan ya je ya sauka a wurin Bani Amr ibn Auf, sannan da kuma Kulsum ibn al-Hadam. Wasu malaman suka ce a wajen Sa'ad ibn Khaisama, amma wal awwalu asbatu, zancen farko shine yafi tabbata yafi inganci. Annabi ya tsaya a wannan Quba din, a wannan unguwa ta Quba, 14 laila, sai da ya kwana 14, sati biyu kenan ko? Ku duba tsakanin Quba da ainihin Madina ba nisa ko? Bai wuce tsakanin Quba da ba ni sunan shi da Madina, bai wuce daga nan zuwa round ɗin Bell Road ba, zai wuce haka ba insha Allah. In yayi nisa a ƙarasa bata kenan, kaga da ƙafa ma zaka ci. To amma da yake Allah yana so ya assasa wani abu a wurin, dalilin zamansa a wurin, kaga ya samu Masjid Quba. Yanzu gashi nan annabi ya faɗa cewa duk musulmin da ya zauna ya je Madina, man tatahhara fi baitihi thumma ata Masjid Quba, wanda ya alwala a gidansa sannan ya tafi masallacin Quba ya je ziyara ya sallah raka'a biyu, za a rubuta masa ladan umra. Ƙwarai kuwa, wata umra ce da ba sai an biya kuɗin biza ba.
Ba kuma sai an hau jirgi ba. Kana cikin umran, ka je umran, akwai wata umra kuma da za ka samu lada. Shi ma masallaci ne mai albarka, yana da tarihi. Wata rana mu karanta tarihinsa insha Allah. Sannan kuma wuri ne wanda yake musulmi suna yawan zuwansa kullum. Masallacin Quba kullum a cike yake da mutane. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Babban malami da ya rasu, Sheikh Zarban Al-Ghamidi rahimahullah, malaminmu kuma babanmu kuma malamin malamanmu, malamin duk malaman nan na sunna na nan dukansu gaba ɗaya malamin su ne kuma uba. Sheikh Zarban Al-Ghamidi wanda ya rasu kwanaki yana cikin limamai na masallacin Quba. Mutum ne fasihi, mutum ne mai basira, mutum ne mai son 'yan Najeriya, wanda ya taimaka wajen assasa daura da Larabawa suke zuwa daga ƙasar Saudiya su ɗauki ɗalibai duka, ya ɗauki nauyi ya tsaya a kan Najeriya sosai. Babu wani malamin da ya taimaka wa 'yan Najeriya irin Sheikh Zarban Al-Ghamidi. Wallahi ya kula da iyaye, ya kula da kakanni, har da jikoki ma. Wallahi duka malaman nan, su Dr. Bashir, su Dr. Sani, su Sheikh Abdul Wahab, su wane, Sheikh Dr. Abubakar Birnin Kudu, su Dr. Mansur Sokoto, dukkansu babansu ne, dukkansu malamansu ne, yana son su, kuma dukkansu shine sababi daga cikin sababban kasancewarsu a ƙasa mai tsarki wajen karatunsu. Ɗan uwa, bawan Allah, mutumin arziki. Mun rasa malami, mun rasa uba jagora. Yana son Najeriya sosai kuma ya taimaki 'yan Najeriya matuƙa karatu. To limami ne a wannan masallacin na Quba. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah kuma ya ba mu haƙurin rasa shi. Annabi ya sauka a Quba sallallahu alaihi wasallama, ya yi waɗannan kwanaki bisa ga saɓani na ruwayar malamai. Malam ya ce wa assasa masjida Quba. Kaji, a lokacin zamansa na sati 2 ɗin nan ne ya kafa foundation na masallacin Quba, ya yi shi. Ashe shi ma masallacin Quba na annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa awwalu masjidin ussisa ba'da an-nubuwwa. Masallacin Quba shine masallaci na farko da aka assasa shi bayan annabi ya zama manzon Allah, ya zama annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ma riga masallacin Madina. Wannan masallacin Quba shine la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. فلما كان يوم الجمعة ركب بأمر الله له، فأدركته الجمعة في بني سالم ابن عوف، فجمع بهم في المسجد الذي في بطن الوادي. Yayin da ranar Juma'a ta kasance, da umarnin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi ya tashi ya hau abun hawa ya gangara zai tafi Madina. Ranar Juma'a ya shirya zai tafi Madina da safe. Kafin ya ƙarisa, saboda yanayin tafiyar a da, ga daji ne, ga ba hanya ta ƙwarai, ga akan raƙuma da dabbobi ake duk wannan tafiyar fa mana akan raƙumi ake. Kwatsam sai lokacin sallar Juma'a sai yayi, sai Juma'a sai ta riske shi a Bani Salim ibn Auf. Manzo Allah ya haɗa musu, ya yi musu Juma'a, ya haɗa sahabbai da za su raka shi, ya ce mu tsaya mu yi sallar Juma'a hanya a daidai wurin da yake ake ce da shi fi batnil wadi, wanda shi ma yana nan ana ce da shi masjid Juma'a. Shi ma kusa da Quba din yake, kusa da Quban yake. Ya taho ya gangaro zai ƙarasa Madina, kafin ya ƙarasa Juma'a ta riske shi, sai ya tsaya ya yi sallar Juma'a a wannan wurin. Ya huɗu ba Juma'a, Aka yi sallah. Madina dai alkhairi ya sauka. Daga nan kuma dai yana da inda zai ji, yana da ina inda za shi. Summa rakiba fa akhadhu bi khitami rahilatihi halumma ila al-adad wal-uddati was-silahi wal-mana'a فقال خلوا سبيلها فإنها مأمورة. فلم تزل سائرة به لا تمر بدار من دور الأنصار إلا رغبوا إليه في النزول عليهم ويقول دعوها فإنها مأمورة. فسارت حتى وصلت موضع مسجده اليوم فبركت ولم ينزل عنها حتى نهضت وسارت قليلا ثم التفتت ورجعت في موضعها الأول فبركت فنزل عنها، وذلك في بني النجار أخواله. وكان من توفيق الله لها فإنه أحب أن ينزل عليهم ليكرمهم بذلك، فجعلوا يكلمونه في النزول عليهم. وبادر أبو أيوب إلى راحلته فأدخله بيته، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المرء مع رحله، المرء مع رحله. وجاء أسعد بن زرارة فأخذ ناقته فكانت عنده. الله أكبر. Ana cikin wannan yanayi annabi ya gangaro ya gama sallar juma'a kenan sallallahu alaihi wasallama, sai ya kama hanya zai shiga garin Madina. Dab da shigansa a bakin titi ko a bakin gari kawai sai aka zo ana ta kokawa akan linzamin abin hawansa. Suna cewa zo ya Rasulullahi, shigo, ka zo ka samu tallafi da agaji, ga tanadi, ga adadi, ga tanadi, ga makamai da muka tanada don kare musulunci, ga kuma duk abin da za mu baka na mana kariya. Ma'ana suna masa albishir, tun da ka shigo nan ba wanda zai taɓa ka, kuma za mu iya yin duk abin da za mu yi mu kare maka mutuncinka da darajarka. Shi yasa aka ce da su al'ansaru yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Al'ansaru mutanen Madina mutane masu taimako. Al'ansaru mutanen Madina mutane masu son sunna. Al'ansaru mutanen Madina masu karamci. Al'ansaru mutanen Madina wadda ba su gajiya da baƙi. Har yanzu tasirin kasancewar annabi yana wannan gari ya yi tasiri wa mutanen wannan gari, mutanen Madina. Wallahi malam, wannan taimako din da son baƙin har yanzu akwai shi. Ka zo, ka zo, ka zo, ana ta jan taguwarsa yana cewa ku ƙyale ta, Allah ne ya ba ta umarnin inda za ta tsuguna. Ku ƙyale ta, Allah ne ba ta umarnin inda za ta tsuguna. Ibn Qayyim ya ce bata gushe ba wannan taguwa ta annabi tana ta tafiya, tana ta tafiya, babu wani gida da za su zo wucewa ta ƙofar garin Madina a cikin Madina face sai mutanen gidan nan da matan gidan da 'ya'yan gidan da masu gidan sun ce don Allah ka zo ka sauka a gidanmu. Ba wani gida da taguwan nan ta zo wucewa face sai da aka fito aka yi wa annabi tayin ya zo ya sauka a wannan gida. Kai, bawan Allah nan ya ga taimako, bawan Allah nan ya ga ƙauna ta gaske. Malam ya ce falam tazal sa'ira bihi la tamurru bidarin min duril ansari illa raghibu ilayhi fi nuzuli alaihim. Yana cewa ku ƙyale taguwan nan, ku batta, ku batta, ku batta, Allah ne yake bata umarni. Taguwa ta tafiya har sai da ta tsaya masjidihi al-yawm, wurin masallacinsa a yau ɗin nan, nan taguwarsa ta tsaya. Kawai tana zuwa wurin cat sai ta tsaya. A lokacin wurin fili ne na wasu yara marayu.
Mahaifinsu ya mutu a Madina, filinsu ne, taguwa kawai sai ta tsaya a wurin. Ga can ana ta gayyata ta zo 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 zo, ashe taguwa kam ita tana neman wurin masallaci take nema, ba wai magana gidan annabi ba, ina masallaci nan dan nan ne gidan gwagwarmaya. Sai ta tsaya a inda aka yi masallacinsa a yau. Fa barakat, sai ta tsuguna ta durƙusa. Manzon Allah bai sauka a kanta ba, yana kanta. Walam yanzil anha hatta nahadat, bai sauka a kanta ba sai da ta yunkura. Wasarat qalilan, ta ɗan yi tafiya kaɗan. Shi ma wahayi ake masa ai. Ai bai sauka ba, yana kanta. Ta daɗa yunkurawa, ta ƙara yin tafiya kaɗan, ta yi gaba. Sun maltafatat wa raja'at, ta taguwar ta waiwaya sai kuma ta juyo. Eh, fi mawdi'iha al-awwali, ta juyo ta koma wurin da ta fara tsayawa da farko ɗin nan. Fa barakat, sai ta tsuguna. Fa nazala anha. To nan ne fa da yaga ta zauna a wuri sau biyu, to sai ya sauka, ya ce to nan Allah ya ce ne masallaci. Allahu akbar ya rab, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nan Allah ya ce ne masallaci. Ta sauka a wannan riwaya Ibn Qayyim ya ce wa zalika fi bani Najjar akhwalihi, a unguwar Banu Najjar kawunnan shi annabi. Kun san kawunnansa a Madina suke, kawunnai yan uwan wato mahaifiyarsa. Malam ya ce wa kana min tawfiqillahi laha, kuma yana daga cikin wato tawfiqin Allah Tabaraka wa ta'ala gare ta, ita kabilar ta kawunnan annabi din. Fa innahu ahabba an yanzila alaihim li yukrimahum bidhalik. Dama annabi ya so ya sauka a unguwar kawunnansa don ya girmama su, cewa ya zo Madina bai ki ‘yan uwansa ba, ya yi zumunci don ya girmama su. Kuma hakan aka yi, Allah ya ba su wannan girma. Suka zo suna masa magana, yaya maganan masauki? Faja'alu yukallimunahu fi nuzuli alaihim, yaya maganan masauki inda zaka sauka a wajenmu? Ana cikin wannan magana, wuf, Abu Ayyub al-Ansari sai yayi maza sai ya je kama dabbar annabi, abun hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi malam, yana kama abun hawan nan sai ya ce a buɗe ƙofar gidansa, aka buɗe, sai ya shigar da abin hawan annabi, ya je ɗaure ta a can. Ya gama. Eh wallah. Fa adkhalahu baitahu. Mutane suna ta jan annabi a can ɗin ma fa, sai jan rigarsa ake, ana ta jansa, ana ta jansa, zo gidanmu, zo gidanmu, zo gidanmu, zo gidanmu. Sai annabi yana cewa ku yi haƙuri, almar'u ma'a rahlihi, almar'u ma'a rahlihi, mutum yana tare da dabbarsa, mutum ba za a raba shi da dabbarsa ba, inda dabbarsa ta shiga nan zai shiga. Ashe shi Abu Ayyuba ya karanta ya sani cewa al'ada ta Larabawa ko tafiya suka yi, duk inda suka ajiye dabbarsu a nan suke. Kamar kai ne a yanzu da rantsetsiyar motarka, kaga ai inda ka faka ta kana nan a kusa yi. Almar'u ma'a rahlihi kenan, ba za ka yi sakaci ba. Wa jaa Asad ibn Zurara fa akhadha naqatahu fa kanat indahu. Asad ibn Zurara ya ce tunda ya ja ka ya ce to shikenan, sai ya zo ya sami taguwar annabi. Yana da wata taguwa sai ya kame ta, sai ya ce ni kuma wannan tana gidana. Amma wannan riwaya Ibn Sa'ad ya kawo ta a cikin At-Tabaqat al-Kubra da Imam At-Tabarani, tana da rauni. Hadisin Abdullahi bin Zubair, Imam Al-Haythami a cikin Majma' az-Zawaid ya ce akwai Siddiq Ibn Musa. Imam Zahabi ya ce laysa bil hujja. Manzo Allah ya wayi gari wa asbaha kama qala Abu Qais Sirmat al-Ansari, wa kana Ibn Abbas yaktalifu ilayhi yatahaffadhu minhu hadhihi al-abyat. سوى في قريش بضع عشرة حجة يذكر لو يلقى حبيبا مياتيا، ويعرض في أهل المواسم نفسه فلم ير من يأوي كيؤوي ولم ير داعيا. فلما أتانا واستقرت به النوى وأصبح مسرورا بطيبة راضيا، وأصبح لا يخشى ظلامة ظالم بعيد ولا يخشى من الناس باغيا. بذلنا له الأموال من حل مالنا وأنفسنا عند الوغى والتآسيا، نعادي الذي عادى من الناس كلهم جميعا وإن كان الحبيب المصافيا. ونعلم أن الله لا رب غيره وأن كتاب الله أصبح هاديا. Ibn Hisham ya kawo wannan abiyat ɗin gaba ɗaya a cikin sira ɗinsa, Allah ya yi masa rahama. Abu Qais Sirmat al-Ansari yake faɗa, Ibn Abbas yana ta zuwa ya je ya dawo, yana ta wato karanta waɗannan baituka na waƙa, yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya zauna cikin Qurayshawa wani adadi na shekaru sallallahu alaihi wasallama, yana ta tunawa ina ma zai samu masoyi na haƙiƙa wanda zai taimake shi wajen isar da kalmar Allah. Yana bi duk wani babban taro da za a yi a shekara, biki shine mawasim, ya je ya kai kansa. Shi annabi yana tallata kansa, yana cewa jama'a gani ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi malam bai samu waye zai karɓe shi ba, bai samu waye zai ji kiransa ba, bai samu waye zai goyi bayansa ba. Yau gashi a Madina cikin gata. Yace yayin da annabi ya zo mana bayan ya sha tafiya mai nisa, ya samu gindin zama a garin Madina, sai ya wayi gari yana cikin farin ciki, wa asbaha masruran bi Taibata radiya, yana cikin farin ciki a garin Taiba Madina, kuma ya yarda da garin, yana cikin yarda da amincin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya wayi gari a Madina baya jin tsoron zaluncin duk wani mai zalunci. Ya wayi gari yana nesa daga dukkan wani abokin gaba, kuma baya jin tsoron wani mai zalunci da zai zalunce shi a garin Madina. Wala yaksha minan nasi baghiya. Yace muka zuba masa dukiyar mu gaba ɗaya, mun ba shi tallafi, mun ba shi agaji, kuma da dukiyar mu wacce take halal. A duk lokacin da muka shiga cikin yaƙi, da duk lokacin da muka shiga cikin wani matsi, mun taimaki annabi da duk abin da Allah ya hore mana. Kuma duk wanda annabi ya gaba da shi a cikin mutane, wallahi muna gaba da shi, mutanen Madina ke. Duk wanda annabi ya ce baya son sa, wallahi mu ma ba mu son sa. Ko da ku aboki ne na kusa, na jiki da jiki, wanda ake haɗuwa da shi. Kuma mu mun sani annabi ya koya mana la rabba ghairuhu, babu wani ubangiji tabaraka wa ta'ala in ba Allah ba. Kuma ya koya mana mu fahimci cewa alqur'ani littafin Allah shine mai shiryawa. Wa anna kitaballahi asbaha hadiya, littafin Allah ya waye gari shine mai shiryawa. Ibn Abbas yake cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah fa umira bil hijra.
Annabi da a Makka yake, Allah ya umarce shi ya ce ya haɗa kayansa ya bar Makka ya fita ya je hijira. Kuma Allah ya saukan masa da wannan aya cikin suratul Isra'i aya ta 80, wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Da umarnin Allah kenan ya bashi umarni ya fita ya shiga madkhala sidqin wa makhraja sidq, ya bar Makka ya shiga garin Madina. Imam Qatada yake cewa akhrajahu Allah min Makkah ila al-Madina makhraja sidqin, shine zai fassara mana ayan kenan. Allah ya fitar da shi daga garin Makka ya kai shi Madina, makhraja sidqin, mafita ta gaskiya. Yace wa nabiyullahi ya'lamu annahu la taqata lahu bi hadha al-amr illa bi sultan. Shi annabin Allah ne ya san bai isa wannan abun ba sai da wani mulki da ƙarfi na Ubangiji. Fasa'ala Allah sultanan nasira, dan haka annabi ya tambayi Allah ya bashi wani ƙarfi ya taimaka masa. Magana harkar hijira ɗin nan ai babban abu ne yayi. Ya saba a Makka, a nan aka haife shi a Makka, ya bar garin Makka, ya bar iyalansa. Yanzu za mu zo mu karanta ku ji, hatta wasu daga cikin iyalansa sai daga baya aka kai masa su. To kaga wannan ai babban abu ne. Yanzu yadda kake zaune a garin nan ka miƙe kafa kana jin daɗi, ka gina a can, ka tara a can, ka buɗe a nan, wani dalili ya ce za ka haɗa, a ce za ka haɗa kayanka ka bar garin nan ka koma garin da baka da komai, za ka fara rarrafe ne. Ai sai an shirya malam, ai ba kowa zai iya wannan ba ai. To amma da taimakon Allah da agajin Allah haka annabi ya tattare ga baki ɗaya ya fita ya bar garin Makkan nan, yana son Makkan nan, amma ya koma garin Madina. Duk da cewa Makka ita ce mahaifarsa, a Makka ya yaranta, a Makka ya yi ido, a Makka aka naɗa shi annabi. Amma yau da umarni na Allah, Allah ya ce ba a son zaman Makkan naka, ka koma garin Madina ka je ka kafa daula islamiyya, ka zo kuma daga Madinan za ka dawo ka buɗe Makka a zo a yi musulunci. Na gaya muku yayi ya fito daga Makkan, ransa ma aka nema ko? Ransa aka nema, ransa aka nema, amma Allah ya tsare masa ransa. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya alƙawari zai kare shi daga mutane, daga kaidin mutane. To haka Allah yake lamarinsa. Wani lokacin kana son abu sai Allah ya hana maka wannan abu dan ya jarrabe ka, dan ya gwada maka cewa al'amari a hannunsa yake. Fitowar annabi daga Makka ya dawo Madina, ya kamata mu ɗauki darasi akan wannan cewa kada mutum ya ji cewa zai zauna a wani wuri ya miƙe ƙafa ya ce babu abin da zai fitar da shi. Wallahi wani dalili zai iya zuwa tashe ka, ko shakka babu. To sai ka shirya rayuwa duk inda ta kama sai a yi ta. Dan me ya bar Makka ya koma Madina? Li'ajlillah, saboda Allah. Ka duba da ya je Madinan ya kafa daula ta musulunci, ita ma albarka ya sauka a cikinta. Ka duba gabar da ya samu. Wannan yana nuna zai iya kai ɗan gari ne, kana da asali, kana da tushe, Allah ya jarrabe ka da miyagu abokanan gaba su yi ta faɗa da kai. Wallahi malam, idan ka haɗu da maƙiya ko a unguwa, maƙiya ko a kasuwa, maƙiya ko a wani dandali wurin zama, wallahi in ƙiyayya ta yawa sai ka ji wurin ya fita daga ranka. In ka gina gida ya fi na miliyan 1000 a wurin, idan baka samu abokanan zama masoya ba, ka haɗu da maƙiya ana taimaka kutun gwila, ji za ka yi wallahi gwanda ka sai da gidan nan ko miliyan 100 ne ma, kai asarar miliyan 900 ka tashi ka bar wurin. Haka kuma duk lokacin da mutum ya zauna a wuri babu zaman lafiya, ko me ya kashe a wannan wurin, wallahi sai ya ji cewa Wanda ya tattara nasa ya nasa ya bar wannan wuri, ya yi sacrifice, ya haƙura da duk abin da ya kashe. To haka annabi ya tashi a Makka, ana aka haife shi. Ka duba Ka'aba gaba ɗayanta a Makka take, amma wallahi sai da aka wayi gari Allah ya ce ya fita ya bar garin Makka. Mun taɓa karantawa a tarihi Sayyidina Abubakar a lokacin da suke zaman Makka nan, wata rana ya tashi matsin ya yi yawa, ya ce wai ku a gindin Ka'aba kenan, yana cewa wai ku Qurayshawa, wai ba za ku yi imani da mutumin nan ba, wai ba za ku taimaki mutumin nan ba, wai ba za ku yi addinin mutumin nan ba. Malam da suka same shi, malam na farko dai suka fara jirkiɗo shi daga kan tudun da ya hau yake musu magana, suka jawo shi suka rinka dukansa. Sai na Abubakar suka ba shi kashi da gaske don wulaƙanci. A riwaya aka ce wallahi wasu da takalma da bayan takalmi suka yi ta dukan Abubakar kuma a fuska, sai da suka kumbura shi ya kumbura ɓum. Mai riwaya yake cewa in ka ga fuskarsa ba za ka iya gane bambancin kwarmin idonsa da kumatunsa ba, ya gama kumbura gaba ɗaya. Akan me aka yi masa wannan? Akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya ce ku imani. An ruwaito mana a Makkan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya yi sujada yana sallah, suka je suka ɗauko tumbi na raƙumi a cike da wato gudawa da zawayi da zawo, gidan kashi na raƙumi. In ka ga tumbin bujimi ma sai ka daɗa waiwayawa, gaba ɗaya cikin nan nasu tumbi ne, kaya ne guda. To ballantana na raƙumi drum ne guda ai. Wallahi malam yana sujada bawan Allah nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ji yayi kashi yana ɗiga ta kunnensa, ta hancinsa, ta bakinsa, sun ji kashi sharkaf da kashin raƙumi da gudawa da tumbin raƙumi sun tsiyaye shi a kansa. Bai ɗaga ba, yana ci gaba da roƙon Allah, yana addu'a. Na'am, komi lokaci ne malam, ku ba su dama su yi duk abin da za su yi, lokaci ne. Akwai lokacin da mutum sai ya nemi sulhu. Nana Fatima ita ce ta iya zuwa a matsayinta na mace a lokacin, ta zo ta kawo Annabi tallafi da agaji, ta sunkuya tana zubar da hawaye, tana ɗebe kashi a gadon bayan babanta da wannan tumbin raƙumi, ta ɗebe ta zubar da shi, ta gaya musu baƙaƙen maganganu, ta ce me ya muku, me ya muku? To saboda ita mace ce, mace tana da daraja a wajensu, ba su isa su taɓa ta ba, duk abin da za ta yi ba za su taɓa ta ba. Ta buɗe musu wuta, ta ce kawai dan ya ce ubangijinsa shine Allah sai a sa shi gaba, a hana shi sakewa, a hana shi ibada. Kaga yar kirki kenan, yar arziki na Fatimatu. Duka wannan kar ku manta mun karanta da ku matsin da suka shiga kasuwa sai da aka hana su zuwa Makka, fita wata hulɗa da wani yawo wallahi sai da aka hana su a wannan garin na Makka. Sai da suka yi shekara 3 a wani shinge, wani kango, suna zaune ga baki ɗayansu musulmi a wannan lokacin. Wato idan kana karanta tarihin Annabi da sirarsa sai ka ce Allah bai yi wani ɗan adam mai haƙuri irin Annabi ba wallahi. Amma yau gashi da matsin yayi matsi, mun karanta da ku, ya ce wasu daga cikin sahabbai, ya ce ku tafi ƙasar Habasha, ku je can akwai wani sarki da muna kyautata masa zato, baya bari wani ya zalunci. Makkan fa garinsu ne, tasu ce, amma Annabi ya kora su ya ce su tafi Habasha. Har sau biyu ana zuwa Habashan nan. Mu dai za mu tsaya mu ga me Allah zai yi. Suka tafi suka je sun haƙura su zauna ƙarƙashin sarki Kirista, kuma ya taimake su. Amma Makkan ta gagare su. Dama magana kiran sallah ba a yi, ba zai kirayu ba. Wane mutum?
Amma fa inna ma'al usri yusra. Komi da ka sani yana da lokaci, baya tabbata. Shikenan, wa arada Allah wa arahu Allah daral hijrati wa huwa bi Makkah. Allah ya nuna manzon Allah gidan hijiransa tun yana Makka. Faqala uritu dara hijratikum bi sabqatin zata nakhlin bayna labatayn. Hadisin Bukhari ya kashi mu'allaqan da Imam al-Hakim, ruwayar na Aisha, ya ce Allah ya nuna mun garin da za ku je ku yi hijira, yana nufin Madina kenan, baina labatayn, tsakanin wato unguwa unguwa guda biyu. Albara ya ce awwal man qadima alaina min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mus'ab ibn Umair. Mutum na farko da ya fara zuwa mana garin Madina a cikin sahabbai shine Mus'ab ibn Umair. Wannan shine mutum na farko da ya fara shiga Madina cikin musulmi. Matashin yaro Mus'ab ibn Umair ya je ya buɗe garin da karatun Alƙur'ani, da shi da Ibn Ummi Maktum al'ama al-Kafif, Abdullah ibn Ummi Maktum. Faja'ala yuqri'ani an-nas al-Qur'ana. Da Mus'ab da Ibn Ummi Maktum suka yi ta koya mutane Qur'ani. Malam kaji, farkon da'awa, farkon abin da za ku fara yi mutane, koya musu Qur'ani. Wa'azi ne za a yi, karantarwa ne za a yi, unguwa ne aka buɗe sabon masallaci, a fara saka darasin Alƙur'ani, a tara yara a koya musu Qur'ani, a tara iyayen yara a koya musu Qur'ani. Wannan shine da'awa, shine aqida Ahlus sunna, kula da Qur'ani. Da haka suna shiga me suka fara koya mutane? Alƙur'ani. Yuqri'ani nas alquran. Kar ku manta wannan fa makaho ne, amma malamin Qur'ani ne. Makaho amma malamin Qur'ani. ثم جاء عمار بن ياسر وبلال وسعد. سي عمار بن ياسر يزو، سي بلال، سي سعد. Daga nan kuma sai ja Umar bin Khattab fi 20 rakiban. Shi Umar da zai zo tahowa da mutum 20 ya wawuro ya sako daga Makka da mahaya, shi ma ya dawo. Summa jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya zo, fa ma ra'aytu an-nasa farihu bi shay'in farahihim bihi. Bara ya ce ban taba ganin mutane sun yi farin ciki da wani abu ba irin farin cikin da suka yi zuwa Annabi Madina. Hatta ra'aytu an-nisaa was-sibyana wal-ima'a yaquluna hadha rasulullahi qad jaa. Sai da na ga mata da bayi da ƙananan yara suna yada suna cewa ga manzon Allah ya zo, ga manzon Allah ya zo, ga manzon Allah ya zo Madina. Malam, yawo ake ana cewa Muhammad ya iso, Annabi ya iso, manzon Allah ya zo. Wannan Madinan da kake gani ta nuna wa Annabi ƙauna na gaske. Shi yasa manzon Allah ya ce mutanen Madina ba wanda zai so su sai mumini, kuma wala yubghiduhum illa munafiq, ba wanda zai ki mutanen Madina sai munafiki, saboda sun nuna Annabi ƙauna. Kai ma ka so Madinan nan ka kaunace su. Wani mutum ɗan bid'a ya je umra, yana gaya abokinsa, kai karfa ka rudu da mutanen nan, mu malaman mu sun riga sun gaya mana Yahudawa ne, ai ba sa son Annabi. Ka ji rashin hankali, ba sa son Annabi suka je suka yi maka wannan abun har ka je ziyara garin su, wai Yahudawa ne. Kai ka rabu da su, wallahi ka rudu da su. Ce ni duk na gama gane su. Yi mutan Madina. Wai yana gaya abokanansa wai karfa ka rudu da su, su ɗauki hankalinka su birge ka. Ai shi malaminsa ya gaya masa waɗannan maƙiya Annabi ne. Yanzu duk wannan karatun da muke da hidimar da suke nan, wai wani ya zo ya tara wai almajiransa ya ce wai mutanen Madina wai ba sa son Annabi, saboda tsaba ya rena musu hankali. Daman duk wanda ya bari kwakwalwarsa ta zama ta majina, ta majina, ai kowane tarkace sai a zuba maka sai ka ɗauka. To waye su annabin sama da waɗannan? Allah ya sauke. Fa aqama fi manzili Abi Ayyuba hatta bana masjidahu.
Wa hijrahu, annabi yayi zauna ne a gidan Abi Ayyub al-Ansari har sai da ya gina gidansa sallallahu a masallacinsa da inda yake ibada. Wa ba sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi manzili Abi Ayyuba Zaid bin Harisa. A lokacin manzon Allah yana zaune gidan Abi Ayyub al-Ansari, aka ci shi ke mai hidima, ya kawo masa abinci, ruwan wanka, al'amuransa, dindimu ga baki ɗaya. Abu Ayyuba ya yi ƙoƙari a karam kalla. To lokacin annabi yana zaune, to kuma sai ya aika Zaid bin Harisa da Aba Rafi wa atahuma ba'iraini, ya ba su raƙuma guda biyu, wa 500 dirham, da dirhami 500, ila Makka, ta ya ce ku tafi Makka. Fa qadima alaihi bi Fatima, ya ce ku je ku taho min da Fatima. Allahu akbar. Kaga ya zauna ya dan samu gindin zama, to daga baya yanzu kuma zai tura a ɗauko masa iyalansa. Wannan ita ce hijirar. Kuma annabi malam, ka duba annabi malam, annabi da ƙoƙari sallallahu alaihi wasallama da kyautayi, ya ba su abin hawa guda biyu kuma ya ba su 500 a tun a lokacin, dirhami 500. Kaga ashe kuɗi suna aiki fa, ko ba gane ba ne? Tun wancan lokacin aikensu zai yi, ya ce aje a kaza, sai da ya hada da kuɗi. Kaga dai ba a gaya maka me za a yi da kuɗin ba, kai ka san dole kuɗi suna hidima. Tunda ya ba su raƙuma guda biyu ko abin hawa guda biyu, to ai sai ya ƙyale su, amma sai da ya hada da dirhami 500. To kai ma idan ka aika ka rinka hadawa da wani abu. Kaga wannan cewa ya yi mai ai gyaran hanya kenan. A ciki za su ci, a ciki za su ɗan yi hidindimin tafiya, ko ba ka ba ne? In aike ka wani gari, za ka tsaya a wurin da ake ɗan yin sallah, ka samu tsirenka mai lafiya, ka ce a yanko maka ƙwarai kuwa. To ai tafiya ce ai, tunda za duk yana cikin tafiya ai, ko baya ciki? Yawwa, yana cikin tafiya ai. Yawwa, ka samu ruwanka mai sanyi inda madara a gefe, ka ce a ƙaro maka, duk a cikin kuɗin tafiyan ne ai, duk hidima ne. An yi magana ka ce mun nan ci abinci alaji, na nawa muka kuka ci? Mun ci abincin 27,000. Kaga daga ji ya san ba abincin nan an ɗan yi gyaran hanya a cikinsa. To amma dai duk yana cikin tafiya ai, ko ba ka ba ne? A gyara sosai, kar wani ya tafiya ya ga bai yi gyara ba. Ka gyara sosai sosai sosai, duk yana cikin hidima ƙwarai da gaske. Ma'ana ba a tafiya sai da guziri. Wannan tun lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Suka zo masa, faqadima alaihi bi Fatima da Ummu Kulsum ibnataihi. Suka kawo masa Nana Fatima, suka kawo masa Ummu Kulsum, ‘ya'yansa guda biyu, da Sauda zaujatahu matarsa, da Usama ibn Zaid da Ummu Aiman dukansu. Amma Zainab falam yumkinuha zawjuha Abul As. Akwai yarsa Zainab, mijinta Abul As bai bata ta fita ba, ya ce ba za ki fita ba. La ilaha illallah. Duba mana, annabi ya aika, amma mijin ya ce a bai bata ta fita ba. Shikenan kuma haka aka ƙyale. Ka ji ƙarfin miji ko? To ka zo kana rikici da mijin kanwarka ko mijin yayanka, yana da fawa sama da kai. Kai wani yaya yaya yaya, sai fada ba abin da kake yi, sai wai yaya ne kawai kai. Haka ne mana, ka san akwai masu mulki. To ba kanwata ba ce, in kanwanka ne ma mijinta ya fi ka fawa a kanta. Ƙwarai kuwa, ka bi hankali. Wa kharaja Abdullahi bin Abi Bakar ma'ahum. Abdullahi dan gidan Sayyidina Abubakar da ya samu labari sai ya biyo su. Bi iyali Abi Bakar, da iyalin wa? Abubakar. Abdullahi dan gidan Abubakar. Ashe Abubakar yana da mai suna Abdullahi. Ai Abdullahi babban suna. Ai galiban zaka ga suna da ‘ya'ya masu suna Abdullahi ai. Ai ƙwarai kuwa. Kuma kaga da yake babban suna ne, mutum ne mai karamci ba. Sai ya taho da iyalin babansa wallahi. Ka gani ko? Haka ake so duk Abdullahi ya zama rajul karim. Ya ce wa fihim Aisha, daga cikinsu akwai waye? Aisha. Fa nazalu fi baiti Harithata bin Nu'man. Da suka iso Madina sai suka sauka a gidan Harisa ibn Nu'man.
Wannan kisar Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin At-Tabaqatu Al-Kubra. To yanzu an dawo, kun ji labarin masallaci kuwa? Ba a gina masallaci ba, amma dai an ga inda taguwa ta tsaya ko? To wani sati za mu gina masallacin nan insha Allah. Bi idhnillah za mu ji yaya aka gina masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Wa bi hadha al-qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kafin mu ce komai, muna isar da ta'aziyya ga dukkanin al'ummar musulmi a wannan ƙasa da kuma iyaye da 'yan uwa da dangi da gwamnati da masarauta da kuma gidaje da suke da alaƙa da wannan rasuwa na ɗan uwa Alhaji Sani Muhammad Dangote da ya rasu, wanda ɗa yake ga Hajiya Mariya wacce tana raye, mahaifiyar Alhaji Aliko Dangote. Shi wanda ya rasu ɗin ƙani ne ga Alhaji Aliko Dangote. Muna amfani da wannan majalisi muna isar da ta'aziyya ga gwamnatin Kano da kuma gidan wato Hajiya Mariya da dukkan zuri'a ta gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya fi wannan bawan Allah, Allah kuma ya ji kansa. Har gwamnatin Najeriya ma gaba ɗaya muna miƙa musu ta'aziyya da kuma dukkan al'ummar musulmi a matsayinsa na ɗan uwanmu musulmi da ya rasu, kuma babban mutum wanda dole ne a yi tirafi da girmansa da kuma matsayinsa. Allah ya fi masa, Allah ya ji kansa, ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya fi masa kurakuransa. Duk mutumin da yake Allah ya bashi girma, dole ka bashi girmansa, kuma ka faɗa tun da Allah ne ya bashi, baka isa kuma ka rage masa wani matsayi da Ubangiji ya bashi ba. Kuma uwa uba ɗan uwanka ne musulmi. Shi wannan bawan Allah da ya rasu, ana ba da labari cewa yana da wasu ayyuka na alkhairi. Na so na faɗe su ne don wasu irinsa da suka samu damammaki irin nasa su yi koyi da shi. Alhamdulillah, sananne ne, shine wato deputy president zan ce ko deputy chairman ko me zan ce, shine mataimaki, shine dai na biyu a kamfanin Dangote gaba ɗaya. Ma'ana daga shi Alhaji Aliko Dangote sai shi wannan bawan Allah Alhaji Sani Muhammad Dangote. Kenan babban manaja ne gaba ɗaya, oga kwata-kwata ne gaba ɗaya a harkar Dangote gaba ki ɗaya. Amma alhamdulillah, cikin labaru da muka yi ta samu shine yana yin wasu ayyuka na alkhairi amma a ɓoye. Ka san wani lokacin sai mutum ya mutu sai a ji ayyukan da yake yi. Yana yawan sanya a bi ƙauyuka da garurruka da wuraren da suke cikin tsananin buƙatar ruwa, ana tona musu rijiyoyi. Shi kuma wannan wani ɗan uwa yake ba da labari, sai bayan ya rasu wani da aka tona musu rijiyar a ƙauyensu sai ya buga wa wakilin, bai san waye ba, dan an ce in ya sa a yi aikin sai ya ce shi baya so a faɗa. To sai ya buga wanda yake wakilin aikin, sai yake ce masa, kai, mutane suna jin daɗin rijiyar nan, ana samun lada. Sai mutumin sai ya manta, sai ce, ab, aiko mai wanda ya tona rijiyar nan ko kaga jiya ma ya rasu. Subhanallah, ya rasu. Daga nan sai a gane ashe wane ne. To kaga yana da kyau mutumin da Allah ba shi rufin asiri ya ba shi dama ya rinka tunawa da talakawa, musamman matsalar ruwa ɗinnan da ake da bukata. Har yanzu duba girman Kano, duba manya-manyan motocin Kano, duba manya-manyan gidaje a Kano, duba manya-manyan tituna a Kano, duba wutace a Kano, amma wallahi har yanzu akwai unguwannin da ba su da ruwan sha a Kano.
Da yawa me suke buƙata? Rijiya ce ta bohol wanda bai wuce 300,000, 400, 500 a tona ta ba. Shekaru take yi ita, ko yasarta ma ba a fiye yi ba. Galiban albarkacin rijiyar bohol in ka tona ta, akwai bohol ɗin da ta shekara 20 ko ɓare ta ba a taɓa yi ba, ruwa ne kawai ke zuba. To kaga akwai buƙatar masu halin mu su rinka tunawa irin wannan, suna taimakon mutane. Sannan cikin kyawawan ayyukansa ya taimaka mutane ƙwarai da gaske, waɗanda Allah ya rubuta rabonsu a tattare da shi wajen sama musu abin yi da kuma taimakon 'yan uwa na dangi na kusa da shi. Sannan kuma abin da aka shaide shi, mutum ne mai magana ƙwaya ɗaya. Wannan kima ce, mutum ne mai magana ƙwaya ɗaya, baya da je ka dawo, wanda suka san shi dai suke faɗa bayan ya mutu. So muna fatan Allah Ubangiji ya yafe masa laifukansa kuma ya ji kansa, sannan kuma ya sa wasu irinsa attajirai a ƙasar nan masu hali su rinƙa yin zuciya su yi taimako ninki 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 na abin da ya yi. Wannan shine zai sa in mutum ya mutu za a faɗe shi kuma za ka ga an girmama shi. Wanda yake da kima, yake da wani abu da yawa mutane, za ka ga Allah ya girmama shi a wajen mutuwarsa. Ga al'umma suna masa addu'a, wanda bai san shi ba ma yana zubar da hawaye yana kuka. Muna fatan Allah ya ji ƙaran Alhaji Sani Muhammad Dangote, Allah ya gafarta masa ya sa ya huta, kuma Allah ya ba da haƙuri, Allah kuma ya sa duk wanda suka mutu ba shi ba Allah ya musu rahama. A cikin wannan satin, a kuma wannan ranar, Allah ya kaddara aka sake mana wata rasuwar ta wani bawan Allah, shi ma bawan Allah masha Allah da Allah ya girmama shi, Alhaji Sani Muhammad Ladan, ana ce da shi Alhaji Sani Ladan. Sanannen ɗan kasuwa ne a nan garin, waɗanda suka yi harkar kasuwanci tare da shi tun a da nan da shekara 50 40 da suka wuce. Ɗan uwa ne, muna tare da shi a masallacin Usman Ibn Affan, dattijan arziki mai yawan ibada da sallah. Ya yi wasu abubuwa na ban mamaki, shi ma za mu faɗa don mutane su yi koyi da shi kuma mu yi masa addu'a. Allah jikan Alhaji Sani, Allah ya fi masa, Allah ya girmama shi a kabarinsa. Mutum ne ya shahara da haƙuri na farko, sannan ya shahara da ciyar da mutane. Yakan zo masallacin Usman bin Affan daga gidansa kullum tun 11 na rana. Ka ji malam, 11 na rana. Idan ya zo zai zauna ita sallah da karatun Alƙur'ani, ba zai bar masallacin nan ba sai bayan isha'i an gama karatu. Wannan kullum ne tsawon shekaru, ba wanda zai ce maka ga wata rana bai ga mutumin nan ba, sai dai in yayi tafiya. Idan ka ga wani uzuri ya fi da shi, to harkarsa ce ta kasuwa, ko zai je karɓan kuɗi, ko zai je ya kai wani kaya, ko wani abu makamancin wannan. Shi ma ya galiban ya fi amfani da yaransa. Sannan ga ciyar da mutane abinci, kullum ne sai ya dafo abinci ya ba wa mutane kullum. Matansa suke gaya mana shekaran jiya, idan ya zo za a zuba abincin sai ya ce ku saka, ku saka, ba ku san iya adadin masu cin abincin nan ba. Amma mutum ne talaka wallahi, ba shi da kuɗi, amma waɗanda yake ciyarwa sun yi kuka sun zubar da hawaye shekaru aru aru. Ga yara ƙanana in ya haɗu da su, ashe in ya zo sai ya je caccanja 500, 1,000, 10 10, 20 20, 30 30. In ya zo ya haɗu da yara ko a hanya ko a masallaci ko zai tsallaka hanya, sai ya kira yaro sai ba shi ₦10. Ka san yaron ana ba shi ₦10 ko 20. To kullum za ka ga yara suna bin sa, ashe yana biya, yana taimakawa. Addu'ar da ya samu a wurin yara wallahi ba za ta irgu ba. Wani yaro bai kai ya kawo ba a masallaci, yaro ne ƙarami, wata rana ya daɗe bai gan shi ba, aka ce ai bai da lafiya, me ya same shi? Ai malaria ne, har ma an kwantar da shi a asibiti, ba a sani ba kawai babban mutum kawai sai aga ya je asibiti ya je gaishe shi. Wannan yan iyayensa suka zo suna faɗa, suka yi mamaki, suka ce ah, yaya aka yi wannan babban mutum ya zo yana gaida wannan yaro? Ɗabi'a mai kyau. Mutane ku da yawa aure wallahi ba za su irgu ba. Malamai na sunna ku da ya taimaka musu a lokacin da suke karatunsu, suke Ganiyarsu na sunna wallahi ba za su irgu ba. Su suka buɗe masallacin nan namu na Triumph, da su aka yi a gwagwarmaya da su Alhaji Tijjani Wali, da su aka bubbuga. A lokacin da ake gwagwarmayar sunna a garin nan, aka ce da motar sai yake fita duk wa'azi idan za a je sai a ɗora 'yan agaji, sai su ɗora laspika. Mota mai tsada sai ce ku ɗora mata spika. Har wani wannan abokinsa aminin sai yake gaya ya ce, haba Alhaji, motar ka ta abin nan kuma a zo ana shiga 'yan agaji ana tafiya wa'azi. Ya ce a to ai albarka muke nema. Wallahi al'azimu malam, yanzu gashi yau baya nan ya tafi. Ranar da zai rasu bai samu dama ya yi sallar magariba isha'i ba, ciwo ya hana shi, bai samu ɗan waraka ba sai irin ƙarfe 2 na dare. Kawai sai tashi ya ce mai alwala, ya yi alwala, sai ce zai rama sallarsa magariba isha'i da bai ba, ya rama ta akan gado. Sai ce a gyara masa filansa zai yi ƙiyamun laili. Wallahi malam, a daren nan yana cikin wannan yanayi da ƙyar yake numfashi, wallahi sai dai sallar dare. Washe gari dab da la'asar sai ce a duba masa wayarsa ƙarfe nawa. Aka duba aka ga ƙarfe 3:30. Ya ce ai la'asar ta yi. Kawai ya tashi ya kabbara sallah, yana idar da sallar la'asar ne ya mutu. Mala, akwai mutane da Allah yake girmama su. Iyalin suka ce kullum sai ya yi ƙiyamun laili, kullum ne, ko bai da lafiya yana da ciwo, a daidai wannan lokacin sai ya tashi. Matar da take da girki sai ya ce tashi ki mana sallah ki addu'a, jingina ni a jikin gini. Wallahi kullum kullum. Yau ya tafi bayana yana kabari yana kwanci. So mu masa addu'a Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa dan aljanna ne. Da dukkan waɗanda Allah ya musu rasuwa ya sa suka riga mu gidan gaskiya, muna fatan Allah Ubangiji ya rangwanta musu ya yafe musu. Wannan bawan Allah yana cewa, yana tambaya kamar haka. Ya yi kasuwanci da wani mutum, bai san mutumin ba, mace ce ko? Ta ce ta yi harkar ciniki da wani bawan Allah kuma bata san shi ba, bata san kuma gidansa ba, sun shekaru suna wani abu. To kuma yana binta wasu kuɗi, wai sadaka za ta yi da wannan kuɗin a dunkule ta biya ko kuma ya za ta yi? Kuma gashi ba ta da hali yanzu, ba ta da iko, ba ta da ƙarfi, amma dai ta san mutumin nan yana binta kuɗi. Ta ce to yanzu ga shawara nan, duk ranar da za ta zo wannan karatu na ranar Lahadi za ta taho da abin da Allah ya hore mata a babi na sadaka, tana biyan bashin wannan mutumin. Sai ta kawo ₦100 ga ta nan, naira 50 50 sababbi, ta ce a sa su a asusun masallaci da sunan tana biyan bashin da wannan mutumin yake binta. Allah ya ƙara miki imani, Allah ya ƙara miki wadata da zaki biya nauyi. Na farko, tunda baki san inda yake ba, ba laifi ki ƙoƙari ki tanadi kuɗin, dan bashi nauyi ne wallahi. Ya Allah ka biya mana basussukan da ake bin mu kafin ka ɗauki ranmu. Ki sadaka da kuɗin da fatan Allah kai masa ladan. Haka malamai suke ijtihadi suke faɗa, amma suna cewa duk ranar da mai kuɗin ya bayyana ya ce yana son kuɗinsa fa dole sai an bashi kuɗinsa, dan ba za a yi mai sadakar dole ba. To a lokacin kuma an biya shi kuɗin sadakar ta dawo taki kenan. To amma ke tunda ba kya so ki mutu da bashin wani kuma gashi ba ki da ƙarfi, wannan shawara da kika yi, duk da zaki zo karatu ki ɗauki wani abin da kika samu ki saka a akwatin masallaci, Allah ya kai masa ladan. Muna fatan Allah ya baki ikon biya. Allah Ubangiji ya biya mana basukan da suke kanmu. Wannan yana cewa an ce ba a son yin kowace sallah bayan la'asar. To amma mutumin ya saba duk lokacin da ya yi alwala yana yin sallar nafila, to wannan ma ya shiga ciki. A'a, duk wanda in yayi alwala yana yin nafila, tana cikin nafila zawatul asbab mai sababi, ya halatta wannan nafila din. Ko kuma duk wanda in ya shiga masallaci ko da bayan la'asar ne ya halatta ya nafila din, don tana da sababi. Nafilar da ba ta da sababi ne aka ce bara a kirkiri nafila bayan asuba ko bayan azhar ba. Wallahu alam. Wannan ya ce Allah ya ƙara girmama ka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya, amin ya rab.
Ya ce da Allah malam, ya halatta a yi wankan janaba da soso da sabulu? Idan ya halatta, yaya kaifiyar wankan za ta kasance? Ba wanda ya hana a yi wanka da soso da sabulu in za a yi wankan janaba. Abin da ake so shine a samu ruwa ɗahiri mu ɗahiri, mai tsarki mai tsarkakewa. Asali idan ka zo wanka ma na sabulu, ba sai ka fara sa farin ruwa a jikinka ba. In ka zo ka sa farin ruwa a jikinka, ka wanke jikinka, shikenan ka bi da soso da sabulu. Soso da sabulu fa muzil ne, mai kawar da dauɗa ne. Sabulu fa kawar da datti yake yi. Da haka dan mutum ya ɗauki ruwa ɗahiri mu ɗahiri ya zuba a jikinsa, ruwan wankan farko ya wanke jikinsa, ya zo ya bi da soso da sabulu, wankan janabansa ya yi. Haka wankan juma'a ma in ya yi, ya bi da soso da sabulu ya yi, ba laifi ba ne ba. Ko kuma ya sa soso da sabulu ya wanke jikinsa, kuma ya ɗauko farin ruwa ya zo kuma ya wanka da sunan ya yi wankan janaba, ya yi, babu laifi a ciki. So ya halatta amfani da soso da sabulu wajen wanke jiki. Kawai dai ba a so a ɓata ruwan wankan da ruwan sabulu. To a nan kuma kun ga kenan ya zama ba ruwan wankan janaba ba. Malaman da suke hanawa ɗin daman saboda sun ce an zo ruwan wankan soso da sabulu ai ana ɓata ruwan. To amma akwai wanda yake yin wanka kuma baya ɓata ruwan, dan yana da kofi, yana da ko kwano da yake ɗiba yana amfani da shi. Wannan ya ce malam, na ji an yi karatun nan maganar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban ji maganar mandiri ba da aka tarbi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau dama ai saboda bai da wani asali, bai da tushe, shi yasa ma ni ko waiwayarsa ban yi ba. Yawwa, ko ambatan sa ma ban yi ba. Ba wani maganan wai annabi ya zo Madina wai an tare shi da mandiri, babu shi kwata kwata kwata. Shi yasa daman ko ambatan sa ma ban yi ba. Da a ce akwai shi a addini, a shari'a, to da kwan ji an faɗi mandirin. Kaga wai saboda ma aƙida ba ma faɗa la albadaru alaina ba din ya ce a mandiri. Saboda haka ake gaya musu ai cuddar mandiri, annabi da ya zo Madina ma da mandiri aka tarbe shi. Wallahi duk wanda ya gaya annabi wannan sai Allah ya kama shi. Gashi dai a littafi kun gani babu. Har mun gama shigowansa Madina, har za mu fara ginin masallaci, kun ga ba wani maganar mandiri ko ganga da aka kaɗa masa. Ita kanta magana dala albadaru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma lillahi amma da alillahi da'i ayyuhal mab'uthu fina ji'ta bil amri al muta'i. Akwai ta a littafi a rubuce, amma malaman sira suna faɗa cewa wanda ya ce an tari annabi da wannan, sai ya ce a cikin waƙar ya zo annabi ya shigo ta wuri kaza a cikin waƙar. To sai kuma a tarihi sai ya tabbata ba wurin banan ba ta nan annabi ya fito ba, dan cewa ya min saniyatil wada'i dala albadaru alaina min saniyatil wada'i. To kuma yanzu da muka zo nan an gaya muku annabi ta saniyatul wada'i ya ba ta nan ba ne. To daga nan suka ce shi kansa matanin na dala albadaru alaina ma yana buƙata a mai fanal bitin a gyara shi. Babu wannan magana kwata-kwata. Da kun haƙura da kaɗe-kaɗen nan da ya fi muku alheri wallahi, ku kama sunna. Wallahi mutane sun waye fa yanzu, sun yi ilimi, sun yi karatu. Kame-kame ba za ba yadda za a bauta Allah da kame-kame. Ku saki wa mabiya mara, ku gaya musu gaskiya, ku gaya musu gaskiya. Suna son annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai kun musu ƙarya ba. Ku gaya musu sunna ta gaskiya su so annabi da gaske. Kar ku zo ku ɗora su akan ƙarya. Wata ran za su yi karatu su gane wannan abin da aka faɗa ba daidai ba ne ba. So muna fatan Allah ya daɗa ganar da mu, Allah ya haɗa kawukan mu kuma ya daidaita mu. Wannan ya ce yana da tambaya, idan mutum ya samu tahiya a sallar juma'a ta raka'ar ƙarshe, raka'a biyu zai ko azhar? Azhar ta kama ka, ai in dai baka samu ruku'i ba to azhar za ka yi, raka'a huɗu za ka yi. Yawwa, wanda ya samu ruku'i raka'a ɗaya a sallar juma'a zai raka'a biyu ne in Allah ya yarda. Wannan bawan Allah ya ce shi ahlus sunna ne, kuma ko akwai abokanansa ko yan uwa ko makota sun gayyace shi wai taron maulidi, wai shine ya rubuta wanda zai je ko bai zai je ba. Gaskiya kai ba ahlus sunna ba ne ba. In ba haka ba kuma awon igiya ne kai, rataye ne kai. Ahlus sunna har aje ya ce wai an gayyace shi maulidi ya rubuto takarda a wajen karatu wai ya je ko kar ya je.
In ka je ka yi bid'a kuma ka zama ɗan bid'a kai ma. Yawwa, maulidi bid'a ne, maulidi saba wa annabi ne, maulidi babu shi a addinin musulunci, maulidi ba shari'a ba ne. Shi ma ina gaya wa malamai ku ji tsoron Allah, ku gaya mabiyanku gaskiya. Yawwa, kuma yana nan a bid'an nan tasa, kuma bai zai canja riga ba. In wani ma ya zo ya ce kaza, ya ce kaza, ba zai canja shi ba. Hakan nan dai yake. Idan ka ce musu bid'a ne kuma sun gayyace ka kaje wurin, to kaga ai kuma ya zama da kai aka aikata bid'an kenan. Ai kawai ka zama kaifi ɗaya, za ka yi ka yi, ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, shikenan kawai, ba wani raba kafa. Mutane suna wasa da harkar aƙida. Bai kamata kana wala gigita da imaninka ba. Ka yadda da abu za ka yi, kana da hujja a gaban Allah, za ka tsaya gaban Allah ka kare kanka, je ka yi. Babu dalili, babu hujja dan mutane suna yi, ko an yada an ce kaza, ko ana biki ana taro, ko ana kaza, sai ka ce bari ka je, to ka san me ka je. Wannan wani irin addini ne abinda babu shi, babu a Qur'ani, babu a hadisai gabaki ɗaya, babu a littafan nan namu na fiqh, mun sha faɗa muna maimaitawa, babu a qawaidi, babu a ahlari, babu a ishmawi, babu a Izziya, babu a risala, babu a askari, babu a lawali, babu a sani, babu a mudawwana, babu a ko'ina, duka babu babu. Yanzu matsayi irin na annabi, daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kima irin na manzon Allah, ce maulidinsa a duk cikin littafan nan gaba ɗaya babu, ba wani malami ƙwaya ɗaya da ya kara ya zo ya yi babu ya ce a zo a yi, babu. Duk littafan hadisan nan na duniya gaba ɗaya babu, ko dan kara ma, ko dan ɗan yane ne ma a ɗan rap, ko a hashiya fa, ko a sharhi fa, babu fa. To wannan wani irin addini ne? Yaya zai zama addini? Magana ce guda ɗaya, ba shi da asali, ba shi da tushe, amma mutane sun ƙirƙira suna yi da sunan suna son annabi. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana daraja, Allah ya ƙara manzon Allah daraja, Allah kuma ya raba mu da yi wa manzon Allah hidima da bid'a. Kuma Allah zai baka lada idan ka bi manzon Allah haƙiƙanin bin sa, ka so shi tsakani da Allah, kai masa biyayya, kai masa da'a, ka aikata abin da ya ce kai. Ga maulidi nan mai rijista ba kwa yi. Tambayan annabi aka yi, aka ce me yasa kake azumi Litinin, me yasa kake azumi ranar Alhamis? Yace ranar Litinin ranar aka haife ni, ranar Alhamis kuma ranar Allah yake ɗaukan takaddun bayi, mala'iku ke ɗaukan takaddun bayi akai wa Allah. Yace ina so akai takadduna ina yin azumi. Me yasa wanda yake son annabin da gaske ba zai rinka yin azumi ranar Litinin ba? Kuma yanzu son annabin haka yake, shi son annabin sai shekara sau ɗaya a matsayin annabi Muhammadu darajarsa, ko a tahiya kullum sai mun kira shi, ko a sallah sai mun kira shi. Kawai yanzu tunawa da darajar manzon Allah da ƙaunarsa a shekara sai sau ɗaya, shi ma a wata ɗaya, watan Rabiul Awwal. A'a, ba daidai bane, kuskure ne. Kuma muna nan akan fahimtar mu da abin da Allah ya ganar da mu, maulidi bid'a ne, bid'a ne. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai.